Asalin waɗanda suka zo Jos suka kashe sama da mutum 150 a cikin sati 3. Su waye ne suka zo suka kashe mutum sama da 50 a Riyom shekaran jiya a Jos? Kuma su waye ne suka zo suka kashe sama da mutum 60 a Basa, ita ma ta Jos ɗin, duka a cikin a Jos ɗin kenan? Kuma su waye ne suka zo suka kashe sama da mutum 60 da wani abu shi ma a Mangu ta hanyar Bauchi a Jos kenan, inda an gasa suka fi yawa? Wato jama'a, wani batan hankali da wani sabon setup da gwamnatin Najeriya, gwamnatin 'yan ta'adda, gwamnatin Yahudawa, waɗanda ƙasar America take tsara musu ga abin da za su yi. Dama idan ba ku manta ba, muna gaya muku cewa kafin 2027 manya-manyan masifu za su bayyana arewa wanda mu taɓa ganin irinsu ba, ko kuma za mu sake ganin irinsu. Saboda muna so mu gaya muku cewa kafin 2027 arewa za a zubar da jinin da kowa sai ya yi mamaki. Jos ɗin ne aka fara, saboda Jos ɗin so ake ita ma ta taimaka. Idan aka haɗa faɗan ƙabilanci aka fara ta can, already duk wani state ɗin da kuke tunanin cewa yana fama a arewa, to an riga an shirya masa tsarinsa. Na farko a garuruwan da aka fara, Jos ne da Maiduguri. Yanzu haka Maiduguri da Jos ba inda aka fi zubar da jini in ba wannan garuruwan ba. Sauran garuruwan su kuma an riga an tsara musu nasu. Ba dan komai ba, mu mun tabbatar da cewa Tinubu ko da halin yaya sai ya ci zaɓe. Idan ko bai ci zaɓe ba, to sai ya yi hanyar da zai raba arewa, a lokacin da kudu kuma take ta ginuwa, suke ta gina arewa su. Wannan ba wai maganar kudu bane, magana arewa ne, magana iyayen arewa ne ke so saurari wannan bidiyon nawa. Su waye ne suka zo suka kashe wa'annan mutanen a Jos, wanda har yanzu ba a bayyana ba? Suna cewa Fulani, wasu suna cewa ba a san su waye ba. To mu mun san su waye suka zo suka yi wannan kisa. Abu na farko, wasu mutane ne aka je aka ɗauko su, jama'a, a jirgin sama ba, a jirgin sama da kakin sojoji, suna wani yare, mu mun san kowane yare ne. Kuma wa'annan mutanen ba kowa bane illa iyaka Lakurawan da gwamnatin Najeriya ta gayyato su daga Nijar, ta gayyato su daga Mali, ta gayyato su daga Burkina, ko kuma in ce waɗanda suka yi gudun hijira. Waɗanda suka yi gudun hijira saboda yadda gwamnatin Burkina Faso da Mali da Nijar suke fatattaka su, inda aka zo aka yi musu mazauni a Kebbi. Dan ba magana Kebbi ake ba, an riga an gama da ita. Ba maganar Sokoto ake ba, an riga an gama da ita. Ba maganar Zamfara ake ba, an riga an gama da su. Su wa'annan dama already akwai setup ɗinsu, lokaci yake zuwa yi. Jos ake so ita ma a taɓo ta. Idan aka taɓo ta, faɗan ƙabilanci ya tashi a can, su kuma already wa'annan an riga an kunna musu wuta, sai dai ku ji kawai abubuwa sai riga sun bayyana a arewa, ba abin da ya rage illa kashe-kashe da ɓace-ɓace a cikin arewa. Wallahi wannan magana abin da muke gaya muku da gaske ne. Farko mutane aka je, Lakurawa aka je aka ɗauko a yankin Kebbi a jirgin sama, aka zo aka sauke su a Jos. Suka shigo da kakinsu, kuma suna yaren irin yaren Mali, suna yaren irin yaren Burkina Faso. Suka zo suka samu ƙauyukan nan, suka dinga buɗe musu wuta, sai da suka kashe mutum sama da 170 a cikin sati 3 a Jos. Wallahi ba 'yan bindiga bane Fulani, duk da dai su ma akwai tsarin da aka ɗauko su aka ajiye su, ba za mu ce wai su ma sun wanke kansu bane, a'a. Wannan tsarin muna so mu gaya muku yadda kowane ɓangare aka ajiye shi a kowane ɓangare da kuma irin aikin da zai yi awa a munafurcin gwamnatin Najeriya da kuma munafurcin 'yan daudin sojojin Najeriya, wanda ba wai an kawo su bane don su kare talaka, don su kare gwamnatin mutane ba, a talakawa ba, a an kawo su ne don su farraka su ma su tare ga baki ɗaya su yi aikin. Setup ɗin ba akan kowa bane, duka akan arewa ne. Idan ba ku sani ba, ku sani. Kuma yanzu ne yanzu ne aka fara. Amma muna so mu tabbatar muku da cewa abu na farko, muna kira ga 'yan arewa su sa hankalinsu, kuma sannan su tabbatar da cewa duk wani abin da aka tsara, sun riga sun tsara shi, kuma sai wannan abin ya riga ya wakana, sai dai idan Allah ya kare al'ummar arewa. Amma mu za mu fito mu ta nuni akan abin da yake faruwa. Abu na farko, sun riga sun tsara wannan abun, kuma abin nan ya tafi daidai. A yanzu haka al'ummar Jos, wayanda wannan ƙauyukan da aka zo aka samu aka fara wannan kashe-kashen, sun riga sun ɗauki matakin da za su fara ɗauka, musamman akan 'yan uwanmu 'yan arewa. Abu na biyu, gwamnatin Jos tana nan tana bakin iya ƙoƙarinta ta gane su waye ne suka yi, kuma duk waɗanda suka yi wannan abubuwan, ko da abin ya shafi su ne ko kuma bai shafi su bane, ko kuma ya ayyana su ne ko kuma bai ayyana su bane, to za su fara mugun ɗaukan mataki a kansu. Wanda already dama wanda suka yi aikin an ɗauko su ne, sun zo sun yi aikin su, kuma an ɗauke su an maida su. Asali kuma akwai waɗanda ake so kuma a ɗaura wa aikin su ma a zo a yi ta kashe su kuma duka a Jos ɗin. Abu na farko, zan yi jan hankali ga masu bin hanyoyin Jos. Hanyoyin Jos, tsakanin Jos da Abuja, in dai ka san kai ɗan arewa ne, ka kiyaye wannan hanyar. Tsakanin Jos da Bauchi, in ka san kai ɗan arewa ne, ka kiyaye wannan hanyar. Tsakanin Jos da dukkan sauran garuruwa da suka shafi hanyoyin nan, waɗanda wannan ƙauyukan aka zo ake so a haɗa faɗa na masifa, wanda gwamnatin Najeriya take so ta haɗa faɗa a zo a ta kashe mutane babu gaira babu dalili, to su guji wannan hanyar. Saboda abin da suka tsara ne, kuma abin da suke niyya su yi ne, kuma sun tabbatar da za su yi. Su kuma waɗanda aka yi abin don su, kuma su ma sun tabbatar da cewa za su yi wannan abin.
Saboda haka ku al'ummar Jos, idan za ku yi hankali, ku yi hankali, ku gane cewa mu 'yan arewa ba wai masifa ce a gabanmu ba, kuma mu 'yan arewa yanda ake kashe mu kuma kuma haka ake kashe ku. Saboda haka abin da ya cancanta da mu, mu haɗu mu kare kanmu, mu kare arewar mu, mu guji wannan gwamnatin Najeriya mai kirkiro mana masifu wanda ta kasa ta yi maganin komai sai dai ta ƙara. Ya kamata duk wani hankalin mu ya koma kansu, mu tabbatar da cewa su suke kashe mu, kuma kowane tsari su suke yi sa. Muna so mu tabbatar da haka. Masu son kuma su ɗauki mataki a hannunsu, su ma su dakata. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu. Ya kamata mu gane cewa masifar ba wai daga kan ƙabilanci ba ne, masifar ba wai daga can 'yan ta'adda ba ne, masifar ba wai daga kan addini ba ne ko ƙabilanci ko kuma siyasa ba ne. A'a, masifar da kan gwamnatin Najeriya ne. Ita ya kamata mu kawo kan maslaha. Idan yanda za a yi mu canja gwamnati, mu canja gwamnati. Idan kuma yanda za a yi mu raba arewan, mu zo mu tsara kanmu, mu tsara abin da yake cikin gidanmu domin tsira da rayuwarmu, da rayuwar 'ya'yanmu, da rayuwar matanmu, da kuma rayuwar waɗanda za mu haifa a gaba. Wallahi idan ba haka muka yi ba, idan za a yi shekara 100 wannan gwamnatin tana tafiya, haka za a yi ta mana setup ɗin, a gama da Maiduguri, a dawo Jos, a tafi Zamfara, a tafi Kebbi, a je dukkan wani state ɗin da kuke tunanin za a je, wallahi sai an gama da shi kafin 2027. Saboda haka manyan arewa na Kiristoci da na musulmanmu, ya kamata ku tsaya ku nutsu, ku dawo hankalinku akan arewa. Amma waɗanda suka yi kisan Jos ba wai Hausawa ba ne, ba kuma wasu ba ne suka fito saboda faɗan ƙabilanci ko faɗan addini, ba kuma 'yan bindiga ba ne. Wa'annan mutanen Lakurawa ne aka je aka ɗauko, aka zo aka ajiye su, suka zo suka yi wannan aikin. Bayan sun yi aikin kuma aka ɗauke su aka koma. Idan ba su ba ne, babu yadda za a yi su tsallake wannan garuruwan su zo su yi wannan ta'addanci. Kuma sannan ba Hausa suke ba, ba Fullanci suke ba, ba Barbarci suke yi ba. Saboda haka ku sa hankalinku ku gane da kyau, ku san kuma me ake nufi da arewa, me ake nufi a yi a arewa. Idan ba mu kawo ƙarshen abin da ake so a haɗa mu ba, to mu kuma za mu hura wuta ga baki ɗaya mu walla arewa. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan shine asalin abin da yake faruwa. Wato jama'a, zan ɗan yi bayani akan mutane da suke ta min text da kuma masu turo min saƙonni akan yadda suke ganin 'yan kwanakin nan na ɗan rage kawo labarai akan abin da yake faruwa a Gaza. To a gaskiya ba a laifina ba ne, ba daga ni ba ne. Saboda ni asali ban damu da kawo wasu labarai ba, illa iyaka abin da yake faruwa da 'yan uwanmu na Gaza da kuma duniyar musulunci. Illa iyaka da kuma irin kullun da aka yi wa addinin musulunci, da kuma irin yadda munafukan musulmai suka zo suka shiga addinin musulunci domin ruguza addinin musulunci, da kuma yadda dakarunmu na Lebanon da kuma dakarunmu na Syria da kuma dakarunmu na Iraki da na Iran, jamhuriyar musulunci, da kuma na Gaza, wanda already duk wanda ya sani ya san a wannan ɓangaren nake. To wallahi ba wai daina kawa na yi ba, asali a kullum sai na kawo labari uku, huɗu, na yi posting ɗin shi, sai dai a sauke mun shi, ba wai daga ni ba ne. Saboda wani lokaci kafin na kawo labari a cikin yan kwanakin nan ma gabaki ɗaya, in dai na yi shi na sake shi, to ba sa barin sa ma, gabaki ɗaya sauke mun shi suke yi. Shi yasa za ku ɗan gini shiru, ko kuma sai in ɗauki yan kwanaki. Tun dai lokacin da aka rufe min akawun ɗina babba, na zo na buɗe akawun sama da guda biyar, su ma aka bi su aka rufe. To tun daga wannan lokacin in dai zan yi bayani akan dakarunmu, dakarun musulunci, to sai na samu matsala. Amma wannan ba wai shi zai hana mu daina ba. Haka dai muna yi, in sun ga dama su bari, in ba su ga dama ba su danne shi. Haka za mu ci gaba da yi tunda da shi aka san mu, kuma ba za mu daina yi da shi ba. Addu'a ce sai mun ce an yi, sai mun ce a yi. Ɗaukaka musulunci ne sai mun roƙa, ƙasƙantar da kafirci ne sai mun roƙa, kuma sannan nuna asalin munafukan musulmai ne kuma shi ma sai mun nuna mutanenmu. Saboda haka ku ci gaba da haƙuri kuma ku ci gaba da bibiya ta, insha Allah komai zai daidaita, kuma za mu ci gaba da kawowa. Ko da za mu yi guda huɗu ne su bar guda ɗaya, su goge mana guda uku, to ba za mu daina ba. Wannan shine asalin abin da ya sa 'yan kwanakin da kuka ga ban cika kawo labari abin da yake faruwa a Gaza ba, saboda idan na kawo sauke min shi suke yi. Duk da dai na ga a cikin ikon Allah na ga 'yan uwa, wato matasa 'yan gwagwarmaya, su ma suna ta ƙoƙarin, kowa yana ƙoƙarin baza basirarsa da kuma kawo labarai na yadda za a ci gaba da yi wa 'yan uwanmu musulmai addu'a. Ina farin ciki da wannan, ba wai ni kaɗai ba ne, akwai da yawa irina. Saboda haka a je a ci gaba da mu je mu ci gaba da yaɗa abin da yake faruwa. Dukan mu jihadi muke yi, kuma wa'azi muke yi, kuma faɗakarwa muke yi, kuma munafurci da kuma ɗauri da kuma yadda aka tusowa duniyar musulunci munafukai da azzalumai masu ɓata addinin musulunci, da yadda ake ƙoƙarin warware su, da yadda ake jihadi na gaskiya, da yadda kuma waɗanda suke jihadin na gaskiya, ba wai jihadi na ƙarya masu kashe ƴan uwansu musulmai da sunan jihadi ba, ba wai jihadi na ƙarya masu kafurta ƴan uwansu musulmai ba, a'a, jihadi inda jihadi ya tabbata, wanda gabaki ɗaya mu burin mu kenan, shahadar mu kenan, kullun addu'ar mu kenan, mu mutu a wannan ɓangaren.
Kuma haka za mu ci gaba da yi, haka za mu ci gaba da addu'a, haka za mu ci gaba da kira, kuma haka za mu ci gaba da nuna wa yanda duniyar musulunci take a yanzu, da kuma waɗanda suke taimakawa addinin musulunci, da kuma waɗanda ake haɗa baki da su ake kashe addinin musulunci. Saboda ku ci gaba da bibiya, kuma ku ci gaba da haƙuri, haka za mu yi ta yi har su bar mu, amma ina nan akan bakata.
Wallahi wannan ita ce aƙidar mu Ahlus Sunna salafiyin. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce. Amma da yawa wasu munafikan Ahlus Sunna rubabbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai su juya musu magana ko su ki fahimtar su. Allah ya ce: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Ta ya zaka hada wanda ya karatu ya sani da wanda bai sani ba? Annabin nan fa da yafi kowa daraja, wanda zancensa baya faɗan abu da son rai, shine ya faɗa hadisi ingantacce cikin Muslim. Amma yau a cewa ahli sunna kawai kun mai da littattafan ku hotuna, ku yi karatu ku bar shi a zuciya saboda munafinci da neman yardar.
Wato jama'a, zan yi magana akan wannan ɗan iskan malamin, ko kuma ce ɗan ƙaryan malami a wannan wanda ake kira Dr. Usaini. Jama'a fa, wannan shine asalin aƙidar su kenan. Asalin aƙidar su, duk wata kwana-kwana da zaka ji, duk wata murɗa-murɗa da zaka ji wa'annan mutanen suna yi akan kafirta wasu akan addinin musulunci, duk fa so suke su zo ga wannan abin, wannan magana ta Dr. Idris ba. Duk wani malamin su da za ku ji ya ɗauki mumbari, ya daɗe yana maganganu, ya daɗe yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana tsine wasu, yana kawo misalai a wasu hadisai, yana kawo wasu abubuwa. A'a, duka fa maudu'in shine a zo ga wannan ƙadamin. Kuma idan an zo ga wannan ƙadamin ɗin kuma a nuna wa duniya cewa dole dole sai kai ka yarda da wannan maganar ma sannan kake cikakken musulmai. Shine fa yanzu dan girman Allah, wa'annan mutanen da suka zo suka kafirta iyayen Annabi suka kai su wuta, wai me ake nufi da nasaba ne? Yau a kalle ka kai karan kanka a ce wani fa yana da san nasaba mai kyau, dan Allah me ake nufi da shi? Me ake nufi da zaka ji an zo an ce wane dan wane dan kaza dan kaza dan kaza dan kaza dan kaza dan kaza, a tafi da kakannin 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 kakanni, a zo a dinga cewa ai nasabarsa mai kyau ce? To dan girman Allah, me ake nufi da wannan? Duka wa'annan sahabban annabin duk nasabarsu masu kyau ne. Wa'annan malaman da suka zo suka yi ta wannan abubuwan duk nasabarsu masu kyau ne. Kai kanka kana so a kira ka da nasabarka masu kyau ne, iyayenka na gari ne, malamai ne, sun yi kaza, sun yi kaza, dan kaza ne. A zo a ce ai kai nasabarka nasabar masarauta ne. Duka ana so a yi a nuna duniya cewa daga gida mai kyau ka fito, daga ahali mai kyau ka fito, daga kaza mai kyau ka fito. Amma duk duniya kowa yana so ya samu wannan nasabar, amma a ce wai iyayen annabi, annabi bai samu wannan nasabar ba. A zo a ce wai annabin shi kadai shi ne kawai mutumin kirki, shi kadai Allah ya aiko, amma iyayensa suna wuta. To duk ɗan iskan da ya sake cewa wasu suna zagin sahabbai, wallahi sai mun tsine musu. Wallahi azim, duk ɗan iskan da ya sake cewa, ai mu batar da mu kuka yi, ai mu taɓa sanin cewa ga asalin inda kuke so ku je ba, ga asalin inda kuke so ku kawo, ga asalin yadda kuke so ku nuna mutane ba, wallahi mu sani ba sai yanzu. Duk wannan sama da shekara 40 da kuka fito kuka yi ta famar ɓata bakin ku, da a ce kun fito da wannan hadisin kun ce shine akan hanyar ku, kuma shi kuke so kowa ya yarda da shi, wallahi da mun gane ku. Ai sai yanzu ashe da za ku zo ku dinga cewa wane suna zagin sahabbai, wa'annan suna kafirta waye, wa'annan mushrikai ne, wa'annan ƴan wuta ne, wa'annan ƴan kaza ne, ashe duk aikin banza ne. Ku fa iyayen annabin su kutun kuka ɗauka ku kai su wuta, kuma kuka ce dole sai mu riga mun yadda. Kuma kun zo kun ce duk duniya babu wanda yake darajar annabi, duniyar ma an yi ta ne saboda shi, duk duniya ba mai kima da daraja akan annabi, amma sai waɗanda suka kawo annabin ne su ne ba mutanen kirki ba, annabin shi kaɗai ne mutanen kirki. Yanzu kai fi sabilillah a kalle ka a ce iyayenka ƴan wuta ne, zaka ji daɗi? To wai tsaya ma, idan ma kuka ce su ƴan wuta ne, wai abin da muke so ku gane cewa shine kenan yanzu tun daga kan Annabi Isa, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi duka sauran annabawan da suka zo kafin annabi, gabaki ɗayan sun tafi ta kenan, gabaki ɗayan sun tafi ta kenan. A sai wanda ya zo a lokacin annabi, annabin ma daga lokacin da aka bashi annabta har zuwa yanzu, su ne wanda suka bi wannan annabin, su ne matsayin 'yan aljanna. Wannan dai shine makomarku. In dai har iyayen annabi suna matsayin wuta, to kenan irin su shi kansa Annabi Ibrahim din da sauransu da sauran annabawan gabaki ɗayansu a wuta suke kenan, saboda ba su zo lokacin annabi ba, ko kuma ba su zo kafin a ba annabi annabta ba. Wannan ba shine aqidar su fa. Shi yasa duk wa'azin su na duniya ba za ku taɓa ji suna kiran cewa a zo a sasanta tsakaninmu ba, musulmi ya zama guda ɗaya ba. Ba za ku taɓa ji ba, sai dai su ɗauki wannan musulmin su kafirta shi, su sa a tsane shi, su sa yau ko da ɗan uwanka ne yake bin wannan aƙidar ka tsane shi, sannan kuma su zo su kafirta wani. Shi ne fa marhalar nasu. Idan ka tsaya ka ɗauki wa'azin wa'annan mutanen gabaki ɗaya, wallahi azin suna wa'azi ne domin su karya addinin musulunci, ba wai don su gina addinin musulunci ba. Wallahi suna wa'azi ne akai.
Duk wanda ka tsaya ka, saboda duk wa'azin sai dai ka ji wannan ya fito ya ce ai ni tun lokaci kaza na taso ne dan kan yan bid'a, yan ahlus sunna, yan tijjaniya, yan shi'a, yan waye, yan waye, duk akan su ne, kafirai ne. Ba za ka taba jin ya zo ya ce waɗanda ba sa sallah, ahlul kitabi, kiristoci, arna, hogan, ba za ka taɓa ji ya aje mambari akan su yana kiran akan zo shiga addinin musulunci ba. Waɗanda suke cikin addinin musulunci shi yake so ya batar, shi yake so ya batar. Idan ya gama kafirta su, shi kuma sai ya kawo nashin. Idan ya gama, wallahi alazim, duk santa ce ta yadda za a rikita arewa, santa ce ta yadda za a kana kallon dan uwanka yana kashe dan uwanka sai dai kai murna. Duk santa ce irin tasu, duk santa ce irin tasu. To ƙarshe gashi nan dai sun fito sun ce a'a, shi fiyayyen halittar wanda aka yi duniya domin shi ɗin gabaki ɗaya, wanda ya zo mana da alkur'anin, ya zo mana da sallar, ya zo ya saita mu a hanya, wai iyayensa ma gabaki ɗaya yan wuta ne. Sai ma ka yadda da wannan hadisin kake cikakken ɗan ahlus sunna. Wallahi sai ka yadda da shi. Idan ma ka je kana mashi wa daura, kana gabar, kana yamma, to wallahi azin kai ba asalin ɗan ahlus sunna ba ne. Wanda Dr. Usainin nan ya fito ya faɗa, wallahi shine duk wanda ya tsaya ga wannan marhala, ya tsaya ga wannan manufar, shine asalin ɗan ahlus sunna, wallahi shine. To mu dai ba ma wannan ɗinku. Ashe shi yasa kuka zo kuka, to yanzu dan girman Allah, masu faɗan wannan maganar, dan sun je sun nuna sun ce suna zagin sahabbai da kuma wanda suke zagin iyayen annabi. Kar ka manta ba, su fa sahabbai sai da annabi ya girma, iyayen suka shayar da shi, ya girma, ya yi wayo, har ya kai lokacin da aka bashi annabta, sannan suka haɗu da annabin, ko kuma tun suna yara. Wai akwai abin da ya fi iyaye ma akan abokai? Waye su waye abokanan? Sai da fa aka haifi annabin, suka rene shi, suka bashi kulawa, ya girma, yayi wayo, yayi hankali, yayi tunani, yayi komai, har ya zama annabin, sannan suka zo suka haɗu da wannan sahabban fa. Sannan wai kun zo waɗannan mutanen kuka zo ku dinga cewa ai su suna zagi ku, kuma gashi nan kun zo kun ɗauki iyayen waɗanda suka haifi annabin aka kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da girman Allah, gwara da aka yi walƙiya muka gane ku, gwara da muka san inda kuka dosa. Shi yasa a duk wa'azin ku ba za ku taɓa yin wa'azi akan a zauna lafiya ba, ba za ku taɓa yin wa'azi akan a haɗa kai ba, ba za ku taɓa yin wa'azi akan cewa musulmi ya zama musulmi guda ɗaya ba ne. A'a, sai dai ku yi ƙoƙarin ku ga kun farraƙa, kun rikitar, kun kawo yanda za a yi zo a zo a yi kowa yana jin haushin ɗan uwansu, yanda za mu zo mu ta kashe junanmu. A'a, ku shine musuluncin a wajen ku. Amma ba za ku taɓa zuwa ku ce Daniel ya dawo musulunci ba, Ngozi ta dawo musulunci ba, ba za ku taɓa yin wannan ba. Kafin ku yi wannan ɗaya, sai kun zo kun kafirta mutane sama da 1000. To duk ɗan iskan da ya sake ce mana wasu suna zagin sahabbai ko kuma suna tattaki ko suna wani abu, wallahi al'azim sai mun taka masa wuya. Ba dai ai sun fi waɗanda, na rantsa da girman Allah, duk rashin imanin su, ko kuma in ce duk wani abin da kuke tunanin cewa suna yi, kuka ebi tsawon shekaru kuna sa ana kin su, ana kafirta su, wallahi ba su kai waɗanda suka ɗauki iyayen annabi suka kai su wuta ba. Ba su yadda ba su ɗauka waɗanda suka ɗauki iyayen annabi suka kai su wuta ba, wallahi ba su kai su ba. Ku ji tsoron Allah, wallahi an yi walƙiya mun gane ku. Duk wani wanda za ku je yana laɓe-laɓe, yana ɓoye-ɓoye, daga kan manya-manyan malaman su har ƙanana ƙananan su, wallahi azum wannan hadisin shine asalin inda suke so su je, amma suna ta kwane-kwane ne, ba su samu daman yadda za su yi su je ba ne, saboda kar a gane su da wuri. Kuma an riga an gane ku. Gwara ku fito ku ce ga matsayar ku, shine kawai. Kuma nan gaba sai mu ga mutum ya fito yana zagin yan wasu aƙidu, ko yan ɗariƙa, ko yan izala, ko yan ɗariƙa, ko yan qur'aniyun, ko kuma yan shi'a, sai mu gani. Ai ku ƙazantar taku taku kowace ƙazanta ma a ciki. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Saboda haka ni wannan da ina Libya, da ina cikin Libya, na rantse da girman Allah sai na ɗauki mataki a kansa. Kuma ina mamakin waɗanda suke Libya ma suke sauraron wannan bawan Allah, ko kuma suke kallon sa yake program ɗin shi yanda yake yi. Wallahi wannan ba shine asalin nasu. Kafirai ne suna wuta, uzu billahi. Kafirai ne suna wuta fa shine asalin aqidar tasu, shine asalin duk wani kafirta kafirta da suke so su yi, shine asalin yanda suka yi suka raba kowa da addini, suka raba mu da iyalan annabi, suka raba mu da kowa da iyayenmu, suka zo suka kafirta iyayenmu. Duka wannan hanya ce ake so a gofa, ba wai komai ba ne. Kai.